Alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu yi wa 'yan uwa cikakken bayani ne a kan wasu features da suke cikin Coinglass app da kuma yanda tsarin referral nasu yake da za ka samu $5 duk mutum ɗaya da kai da ya yi amfani da referral ID ɗin ka yi rijista insha Allah. Kamar yadda muke gani, akwai features waɗanda suke gaskiya masu mahimmanci kuma masu amfani a cikin shi wannan app na Coinglass, wanda zan yi mana bayani akan features guda huɗu wanda ya haɗa da P2P da kuma tsarin loan nasu da kuma tsarin SME merchant payment da kuma crypto for fiat, waɗanda important features ne a cikin wannan app na Coinglass app. Da farko dai, idan muka je ga P2P, wanda shine muka fi ƙarfi waɗanda muke harkan crypto, akwai sauke-sauke da kuma amfaninnika cikin tsarin P2P ɗinsu, domin tsarin P2P ɗinsu ya zo da tsari na charges ɗin iya takers kawai, makers zero charges ne. Sannan minimum transaction nasu a yanzu da za ka iya gudanarwa, wanda wannan suna iya canza shi, domin muna requesting ma saboda irin yadda mutane suke ta sa order ta $1, $2, kuma ba dama a saya saboda minimum transaction ɗin $10 ne, so su rage shi ya koma za a iya sayar da har wannan $1 ɗin. So kamar inda nake faɗa mana, gaskiya tsari ne wanda za a samu alkhairi da shi, domin local, kamar local market ne namu wanda yan uwa za su riƙa zuwa cikin sauƙi suna sayar da hajan suna USDT, BNB, Ethereum da sauran asset, wanda idan muka shiga yanzu za mu ga cewa akwai buy, akwai sell. So misali kana so ka je buy, so idan ka je buy, in ka kula za mu ga a nan wurin akwai wani asset kake so ka yi transacting. Muka duba yanzu babu order ko guda ɗaya na Ethereum, wanda in the future Allah kaɗai ya san irin kasuwan da za a buga da wannan app ɗin saboda irin muhimmanci da alfanun da yake da shi gaskiya. Saboda haka idan muka duba za mu ga akwai asset da dama, wanda yanzu haka wannan USDT TRC20, wanda shine asset ɗin da suke bayarwa na reward, ya kasance shine za mu ga an sanya orders ɗin shi. Idan muka duba yanzu, okay, USDT TRC, USDT TRC. To idan muka duba zamu ga babu order wanda yake yanzu na sayarwa ne, babu wanda ya kawo wannan USDT din yana son saidawa a halin yanzu. Wanda idan muka je kuma ga misali sell USDT, zamu ga akwai ita kanta na Ethereum, ga waɗanda suka sanya order nan na saya, wanda duk akwai cikakken bayani da zamu yi insha Allah. Idan muka je ita kanta kan USDT TRC din, zamu ga orders nan wanda mutane ne suke so za su saya insha Allah. Saboda haka wannan su ne irin yanda tsarin P2P ɗinsu yake. Kuma P2P ɗinsu gaskiya, kamar yadda na faɗa mana, yana da tsari mai kyau, domin idan muka duba ko a buy ɗin nan akwai trade da na yi wanda na saya ita wannan USDT TRC. Idan muka zo completed zamu ga gashi akwai USDT da na siya a jiya guda 40 akan naira 696, akan naira 27,867, wanda wannan USDT din idan misali a manyan kasuwanni ne in ka je zaka same ta akan naira 700 har da bakwai ko da shida a farashin da take ajiya kenan, wanda kaga anan zaka same ta da sauki kenan. So saboda haka kaga dole yan traders ɗinmu za mu ke garzayewa cikin wannan kasuwa ne muna saya, ko dai mu yi arbitrage mu kai manyan kasuwanni mu sayar, ko kuma mu yi amfani da ita wurin sayan cryptocurrencies ɗin da za mu yi trading. Saboda haka tsarin P2P ɗin su tsari ne gaskiya da yake da alfanu da kuma sauƙin gaske. Sannan zan je a gurguje zuwa ga ɗaya tsarin suna crypto loan. Kamar yadda ne magana, suna da tsari na loan. Wannan tsarin loan, amma kafin zo ga tsarin loan, zan yi mana bayani akan tsarin suna SME merchant payment. Wannan SME merchant payment tsari ne da suka zo da shi wanda 'yan kasuwarmu za su iya gudanar da transaction na kuɗaɗe, ko in ce kasuwancinsu, ba wai a iya gida ba. Yanzu za ka ga ɗan kasuwa idan zai tura kuɗi ya sayi wani kaya daga ƙasar waje, sai abin ya riƙa bashi matsala. So zai yi amfani da wannan tsarin na Coinglass app. Idan shi wanda zai sayi kaya daga wurin shi yana ansan USDT, mostly manya-manyan kamfaninnika na duniya suna karɓan USDT, wato wannan stable coin ta dala. Saboda haka anan zai zo ya saya wannan USDT, ko kuma ya sayo ta ya turo, ya zo yana da ita a cikin nan, ko TRC ko ERC, duk wanda yake da ita zai zo ya selecting, zai zo ya tura zuwa ma wanda yake so ya tura mawa. Sannan 'yan kasuwa za su iya creating invoice wanda za su yi generating link ɗinsu wanda za a ke musu payment. Kai ne kana sayar da abu dala biyu a farashin da ka lissafa zai tashi dala biyu, sai ka zo kai creating invoice na dala biyu, duk wanda zai biya kawai sai ka tura mishi wannan link din, yana clicking kawai zai je maka making payment. Saboda haka tsari ne shi ma mai kyau wannan wanda yake na SME merchant payment. Yan kasuwa za su iya amfani da wannan tsarin wurin tura kuɗi zuwa ƙasashen waje da kuma karɓar kuɗi daga ƙasashen waje. Kasuwancin su zai zama ba wai a iya ƙasashen su suke ba, a'a, za ka iya yi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa ba tare da wani restriction ba. In muka duba za mu ga yanzu dala tana da limit, dalar da za a baka a banki limit ne da ita, amma wannan ba limit, za ka iya sayan ko ta adadin nawa ne kuma ka tura kuma a karɓa, ko a turo maka kuma ka karɓa. Kuma za ka iya canza Wannan kuɗi ɗin zuwa fiat nan take, ka cire shi ta hanyar P2P, tunda ana turo maka, ko dai ka tura manyan kasuwanni ka je ka sayar, ko kuma ka zo kawai ka shiga gurin P2P ka je ka sa order ka sayar, ko zaka ga orders ma ga su nan masu saya rututu, kowa sai farashin da ya maka zaka je ka sayarwa da mutum, ka cire kuɗin ka ya koma fiat currency ɗin, fiat kake so. Saboda haka tsari ne shi ma wanda yake gaskiya mai kyan gaske na SME merchant payment. Sannan akwai tsari da suke da shi na loan, kamar yadda na faɗa mana, wanda wannan tsarin loan ɗin zai yi ma traders amfani, zai kuma yi wa 'yan kasuwa amfani. Tsarin wannan loan ɗin shine tsari ne kamar yadda na faɗa mana dama tun a bidiyo na na farko cewa wannan banking agency ne, ko in ce banking system ne namu, aka ɗauko shi aka ɗora shi akan harka ta blockchain technology, akan tsari na blockchain technology, shi wannan Conglex app. Saboda haka dukkanin tsarukan su suna tafiya ne, tsarika ne irin na banki a zamanance ta hanyar Web3, harkan blockchain technology. Saboda haka irin yadda bankuna suke bada rancen kuɗaɗe, su ma za su baka rancen kuɗaɗe. Kuma wannan collateral ɗin da naka za ka ajiye, collateral ne wanda idan kai ɗan crypto ne, yanzu akwai yiwuwar kana da BNB ko Ethereum ko USDT tana ajiye, ba amfani kake da ita ba, amma baka son sayar da ita saboda kana son farashin su ya tashi nan gaba sannan ka sayar. To zaka iya zuwa ka ajiye su a matsayin collateral. A nan wurin zaka zo kai selecting wani asset kake da shi. Let's say misali ni yanzu ina da USDT ɗin nan TRC. In muka duba zamu ga guda 13 nake da ita a balance ina. So a nan wurin sai in sa amount din da nake so su ban. So amount din da za su ba wa mutum 30% ne na abin da kake da shi, abin da zaka ajiye din for the future. To 30% nashi kawai za su iya baka a matsayin rance, ka je ka yi uzurin gabanka, ka dawo musu da shi. Lokacin da ka zo ka biya, sai a sakar maka wannan collateral din naka, ka je ka yi amfanin ka da shi. Kawai akwai interest rate wanda za su ke cira, 2% ne per month, wanda in muka duba za mu ga wasu bankunan har 6% suna cira na interest rate. To su is only 2% per month za a riƙa cira a cikin wannan collateral din naka da ka ajiye. Saboda haka idan muka duba za mu ga tsari ne kuma za su iya baka har tsawon wata 3, wata 4, wata 5, wata 6, wata 7, wata 8, har zuwa wata 9, duk yanda kake so ka ɗauki wannan tsawon lokaci din zaka ɗauka. Muka duba yanzu nan da nake da 13 USDT misali wanda zan iya ajiye shi matsayin collateral, sai suka ce eligible amount din da za a iya ban is only 3.9, wato 30% na wannan 13 USDT din da nake da shi. To tsarin loan din su tsari ne mai kyau wanda a matsayin ka na trader yanzu kana da BNB kuma ga Bitcoin can yana tashi, kana so kai trading Bitcoin, zaka iya kawowa ka aje. Kana ajiyewa sai ka ci bashin USDT ɗin nan. In ka ci bashin USDT, sai ka tafi ka je ka yi trading din Bitcoin, ka samu ɗimbin alkhairi, ka dawo musu da abun su, ka kwashe collateral ɗinka. Ina fatan mun fahimci tsarin loan ɗin nan. Tsari ne wanda yake mai kyan gaske ma 'yan kasuwa ɗin da kuma masu harka na shi crypto traders ɗin, insha Allah. Sannan bayan wannan tsari ɗin na crypto loan, akwai still feature ɗin da nake so nuna mana, wanda shine feature na crypto for fiat. Wannan tsari na crypto for fiat shine dalilin su na yin registering aggregators da agent. Kamar yadda na gaya mana dama, tsari ne na banking agency irin masu harkan POS, Moniepoint da waye. Kamar idan muka yi tunani zamu ga cewa tsarin bankuna yanzu, wannan tsari din na banking agency irin su Moniepoint da sauransu da su Opay ya danne sabgar bankuna. To irin wannan tsari din da suka zo da shi yanzu shine zai ci gaba da trending, ba wai su kaɗai ba, wallahi ire-iren su za su zo kuma za su ci gaba da tasiri, ba don kawai ba sai dan su ne yanzu za su zo su danne waccan local hanya din da muke da ita na wannan POS da muke gani. Wannan tsarin na ɗora harkan banking system akan tsari na blockchain technology shi zai tafi da waccan harkan. Saboda haka wannan tsarin da suka yi yanzu, za su yi recruiting aggregators, za su yi recruiting agent. Aikin aggregators shine su yi registering agent. Me ya aikin agent? Agent za su ke buɗe wa mutane wannan wallet ɗin ta Conglex app. Duk mutum ɗaya idan aka buɗe mishi wannan wallet ɗin, customer ne da yake transactions, ɗan kasuwa ne da zai ke yin harkan wancan SME merchant payment da muka yi magana, kai mai bayani, zai ke amfani da shi yana harkan kasuwancin shi. Duk transaction ɗin da zai yi, kai agent kana da benefit. Shi aggregator, mutum ba zai zama aggregator ba sai ya yi rijistar agent mutum 20. Waɗannan agent ɗin suna da buƙatar kamar irin mutanen da suke harkan POS da kuma mutanen da suke harkan kasuwanci. To duk transaction ɗin da za su yi waɗannan agent ɗin nan, duk transaction ɗin da za su yi, ko in ce irin SME, 'yan kasuwa da customers, agent suna da 50% na transaction charges ɗinsu. Wato yanzu misali ɗan kasuwa an turo mishi naira miliyan 10 ta USDT. Wannan naira miliyan 10 ta USDT zai je zai canza ta zuwa fiat. Akwai transaction charges da za a caje shi na wannan P2P din da zai yi. To wannan transaction charges din, kai agent da kai ne ka buɗe mishi wannan wallet din yake amfani da ita wurin yin harkar kasuwancin shi, kana da 50% a cikin wannan transaction charges din. Sannan aggregator ɗinka kuma wanda ya rijistarin ɗinku a matsayin agent, tun da shi ba kai kaɗai ba ne, akwai wasu su ma suna can jama'ansu suna ta transaction, yana da 10% a cikin wannan transaction ɗin. Su kawai exchange ɗin Conglex app za su tashi da 40% ne na wannan transaction charges ɗin da za su cira.
Saboda haka idan muka duba, al'amari ne wanda ya zo na tsarin harkar banki. Wanda suke harkar POS sun san wannan. Shi ya saka na ce mana wannan tsari din tsari ne na mutanenmu da suke harkar POS, mu karɓe shi hannu biyu, wannan harkar crypto for fiat din. Sannan akwai tsari da zai bada damar yin transaction daga ƙasa zuwa ƙasa. Idan agent ɗaya yana nan Najeriya, wani agent yana Saudiya na Coinglass app, wanda yake Saudiya zai iya kawo kuɗin shi wurin agent na Coinglass app, a turo ma wani agent da yake Najeriya. Shi kuma wanda yake Najeriya zai ba ma wannan wanda zai ansha sa kuɗin. Kawai dai za su ke delivering cash daga ƙasa zuwa ƙasa, agent agent na wannan crypto for fiat ɗin, ko kuma daga jiha zuwa jiha, ko daga local government zuwa local government, ko daga gari zuwa gari. In mun fahimci abin, tsari ne wanda aka zo aka ɗauko harkan banking system aka ɗora ta akan harkan blockchain technology. Sannan kamar yadda na faɗa mana, akwai benefit ma waɗannan aggregators da kuma agent. Zan kuma maimaita mana, duk wanda ya buɗe wannan wallet a halin yanzu za a bashi $1 welcome bonus. Daga yanzu har zuwa ending of next month za a bashi welcome bonus na $1. Sannan bayan wannan benefit din, na yi mistake a cikin bayanai na baya cewa kai ma da ka buɗe za a baka $1. A'a, abin ya ma wuce haka, $5 za ka samu. Ya za a ka samu $5 a matsayinka na agent da kake buɗe ma traders da 'yan kasuwanni, kake buɗe musu wannan wallet, kake musu bayanin ta? Abin da za ka samu benefit shine transaction ɗinsu na farko da za su yi a P2P trading, za a baka $5. Ashe kenan idan ka yi wa mutum 10 rijista, 'yan kasuwa ko kuma traders na crypto, duk transaction ɗinsu na farko da za su fara yi a P2P za a baka $5. Kaga za ka tashi da $50. Idan mutum 10 kaiwa, za ka tashi da $100. Ka ci gaba da lissafawa kaga idan mutum 100 kaiwa, how many dollars za ka tashi da shi? Za ka tashi da kusan $1000, sama da naira 700,000 a kuɗin Najeriya. A saboda haka ya kamata mu rungumi wannan tsari din, kuma mu yi iyakacin bakin ƙoƙarin mu wurin fahimtar da 'yan uwa wannan tsari na Coinglass app. Tsari ne wanda yake mai kyau, kuma ba shi kaɗai ba, tsarika irin waɗannan za su zo domin su ne tsarikan da za su danne harka ta hada-hadan kuɗaɗe a duniya da yardar Ubangiji. Ga waɗanda suke sababbi ne a channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. A next video insha Allah za mu yi bayanin yadda ake gudanar da P2P a cikin wannan exchange na Coinglass app, saye da sayarwa insha Allah.